Wani uba ƙaramin mutum ne, wani uba babban mutum ne, wani uba duniya fa kenan. Wani uba ƙaramin mutum ne, wani uba babban mutum ne, wani uba fa kenan. Wani uba, wani uba, wani uba.
Za ta fito, Haidar, yanzu za ta fito. Haba, ai da irin ku ake so. Amma da wani kankamo kawai mutum, irin ku ake so, Haidar. Allah ya maka albarka, kaji. Yanzu za ta fito. Yanzu yanzu nan. Haidar, yanzu za ta fito. Yanzu nan. Ana magana, yanzu za ta fito.
Wani uba, wani uba, wani uba. Wani uba, wani uba, wani uba.
Na yi dace da na samu autar mata. Shayayye kuma kin san wani abu. Gaskiya amma abban ki yana son ki sosai ko? Kin ga yadda ya tashi ya shiga cikin gida? Abin ya bani mamaki.
Dan Allah, ka san baban nawa iya tafiya, ni kaɗai ce a gida, ka ga ni ce
A na ga alama. Yanzu na san dai wasu 'yan buƙatu dai za su shigo ba?
Yanzu dai ka gaji da ganina ne har za ka ce za ka tafi?
Ba wannan ko ɗaya. Ga wannan. Zan tafi, idan next week zan shigo. Idan zan zo zan kira ki. Ki gaishe da mama. Ki ce mata in na dawo zan shigo.
Wani uba, wani uba, wani uba.
Mustapha! Mustapha!
Na'am, baba.
Ha! Wani irin shiriritar banza ne wannan haka? Ya baka shimfiɗa tabarmar da ake so ka shimfiɗa ɗin baka? Kana yin abu kullum kuma yayo ka ƙi haka. Kar ka zama kangararre fa.
Yi haƙuri baba, wallahi.
Ka zama mai ɗa'a, mai tarbiyya. Ka je ka ɗauko ka zo ka shimfiɗa.
Wani uba.
Ya abu kana yi kullum kuma yau kuma za ka tsaya abun nan.
Wani uba, wani uba, wani uba.
Abu kullum kai kana yin abu kuma ai baka akan wajen biyayya kuma to bari in gaya ma wata magana. Mustapha. Bar shi haka. Mustapha, ka lura da duniya. Kai hankali. Mustapha.
Na'am, baba.
Kar ka zama to kangararren yaro. Ka zama to yaro mai da'a, mai biyayya.
To.
Ka riƙa yin biyayya ga iyayenka, abin da suka sa ka suka ce ka yi, ka yi.
To.
Kada ka zama to yara irin banɗaɗɗun na layi waɗanda iyayen za su sa su aiki su ƙi.
To.
Idan iyayenka suka sa ka aiki ka yi, gobe ka sha wahala, jibi ka sha wahala, akwai ranar da ba iyayenka kuma sai ka ga Allah ya kawo a cikin ƴaƴanka sun maka ko kuma ƴaƴan wasu ma. In dai ka kasance kai mai biyayya ne, kai mai da'a.
To.
Ka kiyaye, ka bi duniya a hankali.
To, shikenan.
Kar ka zama to kangararre.
To.
Je ka kira min Nusaiba.
To.
Yi sauri.
Nusaiba!
Na'am?
Ki zo da Allah, baba yana kiran ki.
Galele.
Eh, wannan kwalliya ina za a ne haka? Kai, wannan kwalliya ta ki ina za a je ne, Shalele? Kai, can taɗi Shalele. Shin Shalele, kina da samari ai ko?
Eh, ina.
A ba eh ba. Yawwa Shalele, haka ake so. To wanne ne kika gani mai ɗan dama dama mai?
Wani uba.
Na samo dai guda ɗaya wani mai ilimi.
Mai ilimi? Mai ilimi ba kika ce? Mai ilimi? To ilimin za a ci? Ni ba ni da ilimin ne? Kin taɓa ganin an ci ilimi, Shalele? Ki nemo mai kuɗi wanda zai ɗan ke kai ki nemo mai ilimi, ke a wahale ni a wahale. Ba ana so a ci mai ɗan maiko maiko ba? Ko kin son ki sha wahala? Ilimin za ki ci, Shalele? Gaya min inda ake cin ilimi. Ki gaya min nace inda ake cin ilimi. Ki da ke nemo da Allah abin da zaki zo mu huta, ke ki huta ke ma. To shikenan Shalele, tashi ki tafi. Tashi ki tafi. Kawai yara ba sa fahimtar komai a duniya. Ka ga mana wani mai ilimi. Yau muke a duniya ma ilimin gana muna gani, muna ji muna kallo mota ta fi ƙarfin muna ji muna kallo a gida mai kyau wanda to ilimi shi ne ake ci. Ki nema mana mai maiko wanda za mu dan gyara, ke ma ki huta ne ma in huta. Gyati maki ma ta huta. Haka ake yi ai. Amma ki je ki nemo wani mai ilimi, ilimin me? To, wai kenan ba kuma.
Ke Niseba, me baba ya ce miki ne?
Lelele, ba yayin da nake wani kunya? Kike abin da kika ga dama? Ko dan ba laifin ki ba ne, Alhaji dole.
Wani uba.
Ya yi miki kyau.
Wani uba.
Hello, ya ne ni kin gane ai. Yau wannan ƙofar gidan ku ina jiran ki. Kwana biyu kawai ke gaba ɗaya kin abin nan.
Wani uba.
A to ke ma kin sani ai, tafiya an babu ke ya ne ke kin sani ba. Dole ke ce mai ɗago mana jigo saboda kin san ke ce ta gaban mota. Kawai dai tafiyar ce inda ke tafi daɗi. Kar ki ji komai, na tanadi komai kawai ba matsala. Shikenan ba wani abu, sai kin fito ina ƙofar gidan nan. Ok, to ba damuwa, ina jiran ki. Yawwa ni su da ke ne kin gane kawai. Kin san kwana biyu gaba ɗaya kin yi bacci ba wani motsi kawai ya haka ne. To normal ai kin sani ko in kin shiga busy ai kina ɗan tela mun. Kin so mun nan mu a kawai kin san kawai kin san kawai. Yanzu kin san akwai wani da yayi akwai tunan wancan kawai da ya kamata a ce mun shirya mun fasa saboda in ba zan ka wajen ba kin san abin da zai shi ne. Yanzu
Ya kamata
kuma ake amsa ina ganin kawai shi ne kuma haka normal. Ai kin fito fine da neat ne ya rage kawai wuce. Saboda kin ga ko da mun haɗu da a hanya ya san kawai eh ba shi wannan ba. Shi ne. Ba da
Umma, ni fa ina da shawara. Gaskiya, gaskiya Umma, akan Niseba zan miki magana. Fi sabilillah. Yanzu kina ganin Niseba irin abubuwan da take yi ɗin nan ya dace? Kuma ke kina nan ba za ki gaya baba ba ya mata magana. Ni fa ba dama in mata magana, kina ganin yarinyar nan ta rena ni fa. Ko me na ce fa ba ta amfani da ni. Ranar fa a gaban ki kina ganin yarinyar nan ta mun suka kamar ta buge ni ta wuce. Ta kawo wannan saurayin, ta kawo wannan saurayin. Me yasa ba za ki gaya baba ya mata faɗa ba domin ta rage wannan? Wannan zubda mana mutuncin gida ta.
To ko na mata magana. Babu laifin ta ba ne fa. Laifin daɗin ku ne tunda ko na mata magana ma in ta ɗauka in ya zo ya hure mata kunne abin magana na gama ta zuba kana ga na da sanin me ban mata ba. Na tashi na ba su guri sanadiyar su tattauna tsakanin su amma sai ce mun yayi ta mai fitsara a gurin.
To Umma, ke fa kika haife ta fa, ki tsugunna ki haifi ya kuma ta dinga juya ki a gida. Me yasa ba za ki mata faɗan da zai kama da duka ba? Ki mata faɗa mana, kuma fatan haka ma ki gaya wa ba ko baya so mana. Ya ja mata
Ka kwantar da hankalinka, yanzu da ya kusan dawa, in ya dawo ba zan bar shi ma shi gida ba. Zan tare shi da maganar nan kawai, ni na gaji da wannan rayuwar. In za ta yi auren nan kowace in aure ta aure shi, dan ni in ba shi ba gaskiya an gidan yata in ba shi ba gaskiya ni ba zan iya aura mata wannan.
Gaskiya ni Umma wallahi yarinyar nan wallahi an bari tare na ne, kuma dan an ga bana dukan ta ne. Ko ya na mata magana baba shi kenan he hauni da fada. Ya hauni da fada fi sabilillah.
Shi fa duka baya shi. Kai haƙuri.
To ba ita take kasa da ni ba, ni fa na sama da ita ne. Amma yarinya na an daure mata gindi fi sabilillah ta dinga ba mu.
Yanzu sa ba ta fita.
Ba ga hina ba, kullum a fira, kullum a fira, yanzu haka tana bakin ƙofa tana Kuma shi baba yana gani ba zai mata magana.
Tana ƙofar gida.
Ranar kuma ina ganin wani saurayi fa yazo kamar dan yaya haifa yana mata fira a nan, kowa yana gani fa ya ja ta suka tafi wani guri. Fi sabilillah umma, ke kina cikin gida baki san abin da yake faruwa a layi. Me yasa ba ki mata fada ba? Fi sabilillah kuma ni tare na an ƙa bari in yi discipline ɗinta. Ni wallahi na gaji da wannan abu. Gaskiya kawai a takura mata ta fito da miji wanda take so kawai ce a mata aure mu huta. Ita kaɗai ce ta yarki mace.
Miji fa na tsayar mata miji fa.
Haba umma.
Ni fa na tsayar mata miji kawai Salim za ta aura.
To shi dan gidan baba din, dan gidan dan baba din ba ya zo ba da sun tattauna, wallahi daga gani ma ta gaya mai magana mara kyau. Gaba ɗaya ransa ma a ɓacin wallahi na same shi. Ku ba kun yi ga ciki ke da baba ba. Ya umma, wallahi ku ga mata kunya. Ni wallahi abin da ni sai ba take ya ishe ni. Ko ran baba zai ɓaci zan fara hukunta ta a gidan nan wallahi. Kawai shine gaskiya.
Gaskiya da
Amma ni abin da take ya ihe ni, ya ihe ni wallahi. Amma ke ce zaki gaya baba yana so ko baya so, mu ƴaƴa ne haifan mu aka yi.
Yanzu ga nan akan kawai da ka tashi ka shiga ɗaki ka kashe wanka.
To in ya zo dai umma kawai ki gaya mai gaskiya ni bari.
Yauwa Alhaji. Magana ne akan yarinyar.
Ke ba na son yawan magana in ji akan shalele ne.
Haba Haba Alhaji, ita kaɗai ce fa karama fa a gidan nan.
Ba na buƙata. Ba na Ke da farara duk abin da zai bata.
Ita kaɗai ce fa karama a gidan nan, amma kai ka ce wai abin da zai bata mata rai wai ba za ka ɗauka ba. Gaskiya ni ba zan ɗau wannan abu a gidan Ai ba san ni na haife ka bane, ni gaskiya ba zan ɗau wannan abu a gidan nan.
Oh, ke kika haife ni to haifa ke kika haife ni. Bari in tambaye ki wata magana. Ni na ajiye ki ko ke kika ajiye ni?
Kai ka ajiye.
Shalelen yar waye?
Ya ta ci tunan na haife ta.
Okay, da ita kika zo kenan.
Ba da ita na
Ba to ba na san irin wannan magana. Ni zan yanke hukunci kuma ni ne zan yanke hukunci.
To Alhaji, wai ya za a ce wai yarinya ba za a ga mata
Ban yadda ba. Ba zan yadda ba. Ban yadda ba na ce miki. Duk abin da ƴata take so shi nake so ni ba.
To gaskiya ba dole za ta auri wannan yaron.
To to ki kore ni, ke kore ni.
Gaskiya ba.
A ki kore ni na ce miki, ki kore ni.
Haba Alhaji.
Kai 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 zan taura mamaki ba na san irin wannan. Duk abin da zai bata mai ƴata rai. Wallahi ku shiga taitayin ku gaba ɗaya daga kai har uwar Daga kai har uwar ba na son iskanci ba.
Haba Alhaji. Gaskiya wannan
Umma ki shi.
Ba na ga muku ko ku kiyaye ni wallahi.
Ki shiru umma. Ki shiru. Baba. Baba.
Kai kai kai.
Baba yi haƙuri.
Ka kiyaye ni wallahi. Ka kiyaye ni ga
Wallahi sai na ci ubanki a gidan nan, na rantse na ci ubanki a gidan nan. Wallahi sai na ci
shalele.
Ni sai ba. Ni sai ba.
Abin da ƴata take so shi nake so.
Daddy.
Ba haka kuka gaya mini kuwa?
Da kike so ko za a canza miki waya? A shalele wannan ta yi miki kaɗan ai shalele bari a kawo miki babba. Babbar waya za a saya miki.
Gaskiya.
Sha sha abinki shigo shigo.
Ka ga irin ta ba? Ka ga irin ta ba? Gaskiya ni na gaji da wannan fa abun fa da ake fa a gidan nan fa. Ni na gaji fa. Ni wallahi na gaji ba zan iya ɗauka ba. Allah, ni abin da daɗin ku yake ma a gidan nan ni na gaji da shi.
Gaskiya Umma, gaskiya
Ina da gidan iyaye fa ni ma gaskiya ni tafiya na zai. Tunda abin da yake so ɗan take so yake so ni ba zai wa zo ana zagi na ba a ce laifi na ne tunda ina yi bakin gwargwado na makaranta ta ki sai dai waya.
Kawai umma ki bari, kawai ki rabu da ita.
Kawai haraka waya ta dawwama, to ya zai.
Ki kalle su kawai da baba ki kalle su. Ba dai ni da ke din bane baya jin magana mu, kawai ki rabu da shi. Ya je ya daure mata ginin sai duk abin da ta ga dama.
Wani uba, wani uba, wani uba.
Sarauniya mai kyau da tozali.
Turƙashi, a yau ne kamfanin nan na Ahmed KTV ya ƙara taƙarƙarewa ya kawo muku sabon fim mai suna Sarauniya.
Sarauniya mai kyau da tozali, sanki ya taɓa mun duka zuciya.
Fim ne wanda ya ƙunshi abubuwa daban-daban na nishaɗi da tausayi da ban mamaki. Ku nemi fim ɗin Sarauniya domin ku ba idonku abinci.
Mun samu nasarar rubuta muku fim ɗin Sarauniya cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Sannan ina ƙara tabbatar muku da cewa fim ɗin Sarauniya fim ne ingantacce wanda aka yi shi cikin abubuwan mamaki. Mun samu DOP sosai a cikin fim ɗin Sarauniya, sannan mun samu location mabambanta. Sannan fim ɗin Sarauniya fim ne wanda ƙasar Hausa ba ta taɓa yin shi ba, domin fitar musu da star na daban da kuma ɓangaren fada da sauran sitoci na daban. Sai dai har yanzu ba mu gajiya ba, mun sake kawo muku sabon wani fim mai suna Kwartan Hajiya. Fim ne wanda mun riga mun tsara shi cikin abubuwan al'ajab da mamaki domin wa'azantarwa da kuma nishaɗantarwa ga duniya baki ɗaya. Ku nemi fim ɗin Kwartan Hajiya domin ba idonku abinci.
Ko kin wa Abba magana auren nawa?
Wai kai har yanzu ba za ka bar maganan auren nan ba? Eh? Na gaya ma ka bar maganan auren nan.
A'a mama, na ga na abokanai na duk sun yi aure, ni kaɗai ne kawai ban yi aure ba.
Allah sarki, ta yaro kyau take ba ta ƙarko.
Aidiya.
Almajiri, shigo man. Yau ina ranar 24 hours na baka, kai za ka maye mun gurbin Alaji.
A'a ba.
Ina da me za fasa to? Kai dai ɗan yi haƙuri, zauna mana.
Allah kauce mun hanya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, na lalace.
Kai, me zan gani? Ai wallahi Allah.
Ku sake damalmalewa da mu a taskalan Ahmed A. Adam.
Allah ƙarya kake. Kai har ka isa ma? Ko dama kai kake ɗaure mai gindi? To wallahi za mu yi maganin shi. Yau sai na mai gutsi-gutsi, sai na sassara namansa.
Gida wannan fa ba aikin ka ba ne ba.
Yanzu kina neman baki a sona?
Tambaya ma kake ina nufin ba na son ka? Wai dama kai tuntuni baka san ba son ka nake ba? Sai yau ka sani kake tambaya ta?
Amma dai ya kamata ki gane cewa duk waɗanda kike so ba fina suka yi ba.
Ka ji ka da wani zance, duk waɗanda nake so ba finka suka yi ba. Ta yaya? Eh, ba su fi ka hauka ba. A hauka ba?
Oh.
Idan son ka nake kai, idan wanda nake so ne zo na fito mishi a haka, na fito ko lulluɓi babu a jikina, da kake wani magana kake cewa so so so.
Dakata, yanzu kina nufin ni mahaukaci ne zan nace ina son ki? Ni ne mahaukaci?
To ai kai abin da kake, idan da abin da yafi ƙarfin hauka, kai abin da kake yafi ƙarfin hauka. Wallahi idan da akwai gaba da hauka, wallahi kiranka da shi zan yi. Dan abin da kake yafi ƙarfin hauka, mai hankali ba zai taɓa yin abin da kake ba. Kai an ce ba a son ka, kar ka zo, kar ka zo, ka ki. Wallahi idan ka san Allah, idan baka bi a hankali ba sai na sa mai gadi gidanmu wallahi ya zo ya kore ka.
Salma, don Allah ki saurare ni. Yanzu duk wani tada jijiyar wuya a bar shi gefe. Magana ce ta soyayya tsakanin da Allah sun ki nake. Kuma na gaya miki duk abin da suke miki zan miki. Me kike tada hankalinki? Me na rasa? Ki kalle ni. Na rasa hannu ko ƙafa ne? Me yasa kina azabtar da ni a soyayyarki?
Baka rasa hannu ba, baka rasa ƙafa ba. Haka zalika har da wanda baka sa a ciki baka rasa idanu ba. Amma ka rasa abu guda.
Menene? Me shi?
Shine alƙawari. Cikakken mutum a rayuwa aka ce ka zamo mai cika alƙawari idan ka ɗauka. To wannan abin ka rasa shi.
To me kika nema na kasa yi miki? Me kika nema? Ni na tabbata ko me kike so a doron duniya, matuƙa ƙafa za ta iya zuwa, zan iya zuwa in samu miki shi. Amma har kike kiran wai na yi miki alƙawari na kasa cika. Sai ki gaya min menene kika nema a guna ban miki ba.
Kamal, sau nawa zan gaya ma? A koda yaushe idan haka ta haɗa mu da kai, na ce ba ni ba ka. Sai ka ce in faɗa menene ka ce za ka min wanda ka rasa. Sau nawa zan gaya ma, Kamal? A duk sanda na gwada maka ina buƙata ko wani ina buƙatar wani abu daga wurinka, ka tabbatar wannan abun fa ba wai don ya fi ƙarfin mu ba ne ba a cikin gidanmu. Kawai ina haka ne don in gwada ka, in auna in ga kalar soyayyar da kake min, Kamal, ya take a cikin zuciyarka. Amma kai Kamal, a koda yaushe ɗauka kake kamar ina hakan ne don na tozarta ka. To ta ya zan saurare ka? Ta ya zan san kana so na?
Eh mana, to bayan in ba tozarci ba menene? In dai ba tozarci ba menene? Iya ƙoƙari na ina miki. Har mota na siya na baki. Kin ce gida kike so, na siya na baki. Komai kika ce ina miki daidai gwargwadon ƙoƙari. Menene? Kawai haka kawai waye yake zuga ki? Ya kamata ki tsaya ki natsu ki gane cewa ke wace ce. A yanzu kin wuce lokacin da za a ce wai ana ta tarairayan ki kina kaucewa. Ke fa ba yarinya ba ce. Ki duba ki gani shekaran ki nawa? Kin gama karatun ki.
Ai wallahi ni na fi ƙarfin ka kalli ƙwayan ido na ka ce wai ni zuga ni ake a kanka. Duk duniya ba mutumin da ya isa ya zuga ni a kanka wallahi, ko mace ko namiji, ba wacce ta zuga ni a kanka. Mutum ɗaya isa ya taka mun birki a tsakanina da kai, a ce iyayena su kaɗai suke su taka mun birki a tsakanina da kai.
To in ba zuga ki ake ba meye ne?
Mene gaba ɗaya kullum sai kin tada mun hankali. Na rasa wannan wani irin rayuwa ne haka.
Wai a rayuwa shi mutum ba zai karɓi laifinsa ba? Kai a rayuwa kamar ba za ka karɓi laifinka ba? Ka karɓi laifinka mana.
To wani laifi ne? Ai na gaya miki ki gaya mun.
Abin da na gaya ma yanzu kai ka karɓi laifinka cewa eh lallai ka yi.
To gaya mun menene na yi? Ni ban ji abin da kika ce.
Maganar cika alkawari da ba ka yi idan ka ɗauka min shine abin da ke damuna a cikin zuciyata kamar. Matukar kana cika min alkawari, ni ba ni da matsala a tsakanina da kai. Kawai ka gaya min gashi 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 dalilin ka. Idan ko ba dalili, sai ka ce min kawai in yi haƙuri, Salma ki haƙuri, shikenan, ba wanda ya fi ƙarfin wannan.
Dakata, dakata,
Ba shikenan ba kamar ka gani ba haƙurin kamar nake buƙata ba.
Ah, no, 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 no.
Dole ne sai an yi soyayya.
Ki fahimce ni.
Wallahi zai tashi.
Sorry, sorry, ki fahimce ni. Idan tafiya ta ƙasashen waje ne ba kya so. Ba kya so. Ni na tabbatar ina da manajojin da za su riƙe min harkokina na ƙasar waje. In shi ne kike ganin kamar in na je ina samun turawa waɗanda suke rage min kewa, kike ganin kamar wai ina waste time a can, ba na son zuwa Najeriya don gabatar da soyayya ta da ke. Ki kwantar da hankalinki, in don wannan ne na so ki in Allah yadda.
Ka yi min alƙawari ka ce ba za ka ƙara fita ba.
Ƙasar waje rayuwa ta ce. Kuma tun da na ginu a ƙasar waje na ginu. Kuma cikon burin rayuwa ta ƙasar waje ne. Amma na tabbata cewa kin fi min komai. Kin fi min ƙasar waje. Dole ne zan so ki in bi abin da kike so.
Alhamdulillah, na yi matuƙar farin ciki, na ji daɗi sosai. Kamal, da ka amince za ka zauna da ni a nan ƙasa Najeriya. To alhamdulillah, a yau zan yi kwanan farin ciki.
Na gode miki
Allah, albishir ma zan je ne wa umman mu. Mami!
Na gode. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Haba.
Ka dawo?
Na dawo, ya naga kina ta aiki kina ba da wahala.
Ko wallahi ka san da ke ina da labarin zaka dawo, na ce bara da ɗan share gida na ɗan gyara ko ina.
Ka amma kin mun kirki.
Eh, dan samu wuri ka zauna.
Duk wani kika yi?
Eh wallahi.
Na gode. Ya labari?
To my love, ya hanya?
Lafiya lau.
An da kalau.
Kin san na gaji ne wallahi.
Eh wallahi, sannu da dawowa.
Hanyar Kaduna nan sai gajiya.
Ai wallahi haka dai take.
Wallahi Allah, hanyar Kaduna ba kyau.
Kawai na yi matuƙar farin ciki wallahi da na ganka.
Eh wallahi.
Fatan dai ka dawo lafiya.
Lafiya lau.
Masha Allah, san da dawowa.
Na ganki baby na kin canza, kin yi fari kin
Ba matsala, kai ka bara dai da je na kama abinci ka ci, na kama ruwa ka sha. Yau.
Sauri, maza maza. Wato abin da nake so ki gane, Zara. Tun da na dawo Najeriya da na haɗu da ke, kawai sai na ji Allah ya gama cika min burina.
Ka ji munafiki. Allah ya kama ka.
God.
Kamar dama abin da kake kenan a koda yaushe gaya mun ake kamar kullum gaya mun ake halinka kamar. Sai mun kake ba ko da Allah kuma ba wata sarauniya za ka gaya mun. Kin ga wannan faɗan na gida ne, ba naku ba ne na ƴan kalan dangi.
Salma, ga guri.
Ki kame.
Zauna.
Kama kowa sanin halina ba ki san da me na zo ba.
Kin ga wannan fa Wannan fa abokiyar kasuwanci ta ce.
Ba ki san da me na zo ba. Kike Kamar ban ci abin da kake gaya maka ba ne tun da ka dawo daga ƙasar waje.
Abokiyar kasuwanci ta
Ya za ka rinka ce mata ni abokiyar ke baiwar Allah, wai wace ce ke? Kawai muna
Na gode wa Allah da kika gaya min gaskiya. Kin jaza mishi wallahi cikin hukuncin da na yi niyya kamar na rantse da girman Allah na ƙara.
Kuma na Salma.
Ba ruwanki, kamar da na gaya miki wannan faɗan na gida ne. Ido ne naki idan za ki iya, ko kuwa ba za ki iya ba, ƙara wa wannan ɗinki iska ki gaba. Kamar cin amana ta za ka yi kamar soyayya?
Manaja ta Manaja ta ce.
Eh kamar Cin amana ta za ka yi ta soyayya kamar?
Kin san me?
Magana nake ma kamar ka tsaya ka saurare ni kamar ka sani akan ka bani da hankali akan ka kamar ka tsaya ka saurare ni.
To na saurare ki.
Kamar abin da za ka yi min?
To me kike so? Na gaya miki manaja na ce.
Na rantsa da girman Allah kamar idan an gaya min za ka ci amana ta a duniya. Kamar ba zan yi za ka ci amana ta ba.
Haba dan Allah.
Kamar me za ka yi wa?
Ki natsu mana ki.
Cut, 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 cut.
Muna neman haɗin kanku Business Center masu ture-ture. Za mu raba muku fastocinmu a duk inda kuke.
Tabbas nesa ta zo kusa, ku nemi shagon Alhaji Bakas da ke garin Jajimaji a jihar Yobe, Najeriya domin kasancewa da kyawawan abubuwa irin na zamani kala-kala domin samun fina-finai kyawawa masu kyawun gaske cikin sauƙi da Tura maka a wayarka domin jin daɗin ingantacce wadatacce. Kana iya bada wayanka caji, kana iya zuwa ka sai abubuwa irin na waya ko ka sai kayan wayarin na gida don inganta muhalli. Ku neme sa a nambar waya kamar haka. Farashi mai kyau.